Farkon farawa aikina na Nura da na fara yi shine wani fim Ido da Ƙasa da muka yi a 2014 na Ƙalarawa. Wannan shine farkon aikina shi. Kafin lokacin na san shi, sukan zo gidanmu wani lokacin za su yi fim da Sani, lokacin ban fara fim. Shi Nura mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai hazaƙa, mai ilimi, mai nutsuwa. A duk lokacin da zan iya cewa ni ban san wani abokin faɗarsa ba, kuma duk fim ɗin da ya yi, wato ina ga za ka zai wuya ka ga wannan fim a ce bai yi fice ba, kowanne dai da ɗaukakarsa. Saboda wannan fim ba zan manta ba, wannan fim na Ido da Ƙasa da muka yi a lokacin, sai da aka yi ta tururuwar sayarsa a lokacin, mutane suna tebawa da labarin, ba ma saboda lokacin aiki bai inganta ba kamar yanzu. Saboda haka na san Nura, mun yi mu'amala da shi na mutunci, kuma mutum ne mai nutsuwa, yana da kirki, kuma yana da girmama na gaba da shi. To a lokacin da na ji rasuwarsa, a fejin Lawan Ahmad na fara gani. Tunda na gani na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san cewa magana ce ta yau. Saboda haka hankali na ya tashi sosai, saboda na ga hotonsu a wannan ranar suna location, saboda muna following juna Instagram. To sai na abin da daga nan dai akwai mutane na ga sun ɗaɗɗora, sai na ce to wannan abu ya faru. Hankali na ya tashi sosai saboda na san Kannywood industry an yi rashi, saboda akwai irin su da yawa, amma kuma shi ɗin daban ne. Ba wai na ce babu wanda ya fi shi ba, amma irin fina-finan da muke buri a ce ko da yaushe muna yin industry irin su ne shi makamar aikinsa. Kusan ko da yaushe shi yana so ne ya yi wani abu wanda ko da bayan ba ranka in ka kalla za ka yi fahari, ko da kai baka cikin wannan project ɗin, idan ka kalla za ka yi fahari da industry ɗin Kannywood. Abinda mutane suke yawan mantawa shine yawanci mutanenmu idan ana fina-finai za ka ɗauka kamar kawai entertainment. To ba entertainment ba ne, kana yin wani abu ne kamar wanda bayan ba ranka a ce kai ma in aka kalla za a amfana da shi. Mutane za su ce to shi alhamdulillah wannan ya bar baya, ya bar wani abu wanda in ka kalla za a ce to shikenan kai ma ka yi wa kanka wani guzuri. Sau tari bana cikin fim ɗin Izzar So, amma akwai wasu wajaje da in na gani a Izzar So nakan yanka nakan sa a page ɗina, musamman wajen da aka ce an yi faɗakarwa, an yi kira ga hanya ta gaskiya. So irin waɗannan abubuwa mu abun alfahari ne a ce yana Nura ya zamanto shi ne yake hassasa waɗannan abubuwa. Akwai mutane da dama da suke da irin waɗannan, to amma nashi ya fi fice. To ba abin da za mu ce, na farko za mu ce muna masa murna da abin da ya bari a baya, saboda ya bar wani abu wanda har ƙarshen rayuwa mutane za su kalla, za su yi amfana da shi. Kullum abin da muke ƙoƙari mu ga cewa shine wani lokaci ko da duniya ce, wani lokaci za ta ruɗe ka kai wani abu, amma za ka dinga tunanin yawan ba ni in aka kalli wannan abu me za a ci. Kuma ina kira ga 'yan uwana, ba wai na ce ni daban ba ne, amma kusan duk wanda zai wani abu ya tabbatar cewa ya yi wani abu wanda nan gaba ko da bayan ba ransa zai amfana masa a inda ya tsinci kansa. Eh, wannan akwai dama kusan kowa kafin yanzu kusan duk waɗanda suka rasu lokaci-lokaci, ban ce ko da abu haka aka ɗan haɗa ɗan abu a je a sami iyalansu ana taimaka. To amma nashin dole sai mun zauna saboda yaran suna da ɗan yawa, mu ga menene za a yi. A'a, za mu yi wata gidauniya ne wanda za a ɗauki nauyin karatunsu ko wani abu, wannan sai mun zauna tukunna, tunda ba decision ne da zan ce ni zan iya ɗauka ba. Yanzu akwai lokaci kamar lokacin sallah ko lokacin abu za a ga akwai banda akwai mutane da yawa, akwai su Abdul Ahmad, akwai su Lawan, su Rarara, su duk kowa za a ga su Ali, su Sani, ko da yaushe muna ɗan yin wani abubuwa mu zaga gidajen iyalai mu ɗan ba wa matan su jari, duk ana yi. To wannan ɗin da yake shi daban ne, suna da yawa, to za a yi tunanin saboda yanzu abin da za ka ba wa yaro ka kula da shi shine maganar ilimi. In ka riga ka ba shi ilimi, ka riga ka yi masa komai, ba wai abu ba ne na yau da gobe. A'a, in ka ba shi kuma nan gaba shekara kaɗan sai ga ya riƙe kansa. Eh, muna wa iyalansa ta'aziyya, mu ma muna alhinin wannan rashi da muka yi. Allah ya yafe masa, mu kuma in ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani.